Former Minister of Education, former Special Envoy, former member of the National Conference, former, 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 and inshallah, future President of the Federal Republic of Nigeria. His Excellency is standing, and we are going to call the names of 18 out of the 36. The first is Rukaya Zarewa Gali. Rukaya Zarewa Gali, give access please. Rukaya Zarewa Gali. Rukaya Zarewa Gali is receiving her practice license from His Excellency Senator Rabiu Musa Kwankwaso. This is a practice license by Rukaya Zarewa. Congratulations. Next is Muhammad Nusaiba. Nusaiba Muhammad Lawal. Nusaiba Muhammad Lawal is coming to receive her practice license from the proprietor. This license is issued by Nursing and Midwifery Council of Nigeria. Nusaiba Muhammad Lawal is now a full professional nurse. Congratulations, Nusaiba. Next is Faiza Tahiru. Midwife Faiza Tahiru. Congratulations, Faiza Tahiru is receiving her practice license from His Excellency Senator Rabiu Musa Kwankwaso. Hafsat Umar Inwa. Hafsat Umar Inwa.
Ko kuma a ba su envelope.
Eh, a dinga ba su.
Ba su envelope.
Hafsat is receiving her practice license from His Excellency. Aisha Muhammad. Aisha Muhammad. Faiza Rabi Babangida, Ronnie Babangida should get ready. Faiza Babangida Ronnie should get ready.
Juyo nan. Ɗan juyo.
Faiza Babangida Ronnie. Nasima Attahir. Nasima Attahir. Nasima Attahir.
Ai, Faiza. Wannan na Aisha, Aisha.
Nasima Attahir. Hafsat A. Abdulrashid.
Shiga can.
Hafsat Abdulrashid Abubakar. Nurse Hafsat Abdulrashid. RN Hafsat Abdulrashid Abubakar.
Juyo nan.
RN Mabaruka G. Bashir. Saadatu Eladi Ibrahim, registered nurse from today. Saadatu Eladi Ibrahim. Amina Mustafa Bako, Get ready. Saadatu is now a registered nurse. She can give injection and administer drugs.
Can do surgery.
Amina B. Mustafa. Amina B. Mustafa. Next is Fatima Yahya Muhammad. Nurse Fatima Yahya Muhammad. Baratu Abdullahi Awal. Baratu Abdullahi Awal. Fatima Yahya. Fatima Muhammad Yahya. Next one is Baratu Abdullahi Awal. Baratu Abdullahi Awal. Zainab Sagir M. Zainab Muhammad Sagir should get ready. Zainab Muhammad Sagir. Fatima Yakubu Muhammad. Fatima Yakubu Muhammad. Her father will collect on her behalf.
Shiga can, shiga can, shiga can, ka shiga can, sai ka matso nan. Ki shiga can sai ya matso nan. Shi zai karba?
Sumaya Abubakar Dan Sale. Sumaya Abubakar Dan Sale. Sumaya Abubakar Dan Sale. So far, 18 out of 36 have been given the certificate on behalf of others. At this point in time, I will hand over the mic to Mr. Education, the proprietor of Nafisatu College of Nursing and Midwifery. Can we all get seated to listen to the address by the proprietor, Senator Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso? Your Excellency, sir. Can we all sit down, please? The media men should be side by side so that you will not block view of the student. You should be side by side. Can we all get seated? Da Allah mu zauna, a zauna. Kowa ya zauna. Kowa ya zauna. Great Nigerian nurses. Great Nigerian nurses. His Excellency will address us at this point. After the presentation of the certificate, I will now call on one of the students or one of the graduates in person of Rukaya Gali Zarewa. Rukaya Gali Zarewa to come and deliver a short message on behalf of the student. Rukaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Good afternoon, His Excellency, our Deputy Governor, our Noble Provost, Deputy Director, our Honorable Class Chancellor, and my fellow students, including our parents. Good afternoon to all. It is with great honor to acknowledge your presence in this special occasion, His Excellency, Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, and our Noble Deputy Governor, in person of Alhaji Abdulsalam Gwarzo. Thank you for attending our special occasion.
To our parents, we have nothing to say but prayers to you. May Allah bless you abundantly for being with us throughout this our journey. To our staff, both academic and non-academic staff, we remain loyal to you all. Thank you for being with us throughout our stay at Nafisatu College of Nursing Sciences, Kwankwaso. Once again, to my entire colleagues, I congratulate you all. Congratulations once again. Thank you, sir.
Thank you very much. A response from the representative of the student, Rukaya Gali Zarewa. Next is a goodwill message from the representative of parents. We call on Hajia Sadia Sani Falgore to come and deliver a short goodwill message on behalf of the parents of the graduating students. Hajia Falgore, Zarewa and Falgore. If my colleague chief protocol of the governor is here, I will say there is a bias. Everybody from Rogo local government.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni dai zan yi magana da Hausa. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai farin ciki. Yaran sun zo sun yi karatu a makarantar Nafisatu College Nursing and Midwifery. Alhamdulillahi, yau sun gama, sun karbi license ɗinsu. Alhamdulillahi, Allah ya barkaci abin, Allah ya sa ya zama mai amfani ga kowa da kowa. Kuma muna gode wa Allah, muna godiya da shugaban ƙasarmu na gobe, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Muna saka albarka a gare shi da Allah ya bashi basira da ƙwaƙwalwa ta buɗe wannan makaranta da yi da tunani da yi mai kyau. Muna gode maka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan Hajiya Nafisatu, Allah ya kai rahama kabarinta. Kuma muna godiya ga iyayen yaran nan da Allah ya ba su ikon biyan kuɗin makarantunsu har suka gama lafiya. Allah ya musu albarka, ya musu tukuici da gidan aljanna. Kuma ina godiya ga malamai da suka koya musu, suka yi haƙuri da juriya da rashin ji na ɗalibai. Su ma malaman nan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya shi musu albarka. Ina godiya ga Hajiya Provost ɗinmu, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi da ƙoƙari da take yi akan harkar ɗalibai da dukkan sauran malaman. Ina fatan kowa Allah mai da shi gidansa lafiya. Yadda muka zo lafiya, Allah mai da mu kuɗa lafiya. Amin. Sai.
Jawabi na gaba daga bakin uban ƙasa, makaman masarautar Ƙaraye, hakimin ƙaramar hukumar Madobi, Alhaji Baba Musa Sale Kwankwaso.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A mai girma da yake Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, a mai girma mataimakin gwamna Abdulsalam Abubakar Gwarzo, chairman na jam'iyyar NNPP na ƙasa gaba da ke ɗaya, da sauran dukkanin 'yan tawaga waɗanda suka rufowa mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso baya, iyaye, ɗalibai, malamai da sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya raya mu muka ga wannan rana da ake dankawa waɗannan ɗalibai da aka yaye lasisinsu da za su tafi su je su fara aiki a matsayin full nursing officer. Babu shi Allah sai godiya. Kuma kamar yau ne muka zo aka zo makarantar nan, gashi yau Allah cikin ikonsa mun sake taruwa domin yaye su. Allah Ubangiji ya ci gaba da inganta wannan makaranta. Kuma ɗalibai, kamar yadda shi proprietor ya wannan bayani da kuma shi coordinator, cewar wannan makaranta lokaci kaɗan za ta fara ba da digiri. To muna roƙon ɗalibai da suka kammala wannan makaranta su yi ƙoƙari su ga cewa sun yi rijista da kasance sun ɗora daga inda aka tsaya. Kuma muna yi fatan alheri, muna yi wa dukkanin Jama'a da suka zo wannan guri, Allah Ubangiji da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jawabi kenan muka saurara daga bakin uban ƙasa, makaman masarautar Ƙaraye, kuma hakimin ƙaramar hukumar Madobi, Alhaji Baba Musa Sale Kwankwaso. Kamar yadda kowa ya sani, a wata rana cikin watan Oktoba na shekara ta 2020, da girma Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗago tawaga ta abokai da aminai da abokan siyasa da abokan hulɗa da zuwa wannan gari mai ɗimbin tarihi na garin Kwankwaso da ke cikin ƙaramar hukumar Madobi domin ƙaddamar da wannan makaranta irin ta ta farko a wannan yanki namu na arewacin Najeriya mai suna Nafisatu College of Nursing Science. A wannan lokaci mai girma tsohon gwamna ya sa wannan taro na ƙaddamar da wannan makaranta daga cikin tarurruka na bikin ranar haihuwarsa. A yau muna alfahari da kasancewarsa babban bakon da ya gabatar da lasisin fara aiki na ɗaliban wannan makaranta da suka kammala wannan karatu a wannan rana wadda tarihi ba zai taɓa mantawa da ita ba. Your Excellency, shekara 3 da ta wuce kai wannan shuka, kuma yau gashi ranar girbi ce. Alhamdulillah, za mu yi amfani da wannan dama domin gayyatar ka domin ka tofa albarkacin bakinka da nuna farin cikinka a bisa abin da ya faru a wannan rana. Your Excellency, sir.
To, jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina son fara da godiya ga Allah, kuma gode wa dukkanin malamai da sauran ma'aikata na wannan makaranta da kuma ita kanta Nursing Council, saboda yadda muka samu cikakken haɗin kai har muka zo wannan matsayi wanda yau muke ba da lasin da sauran takardu na tabbatar da cewar 'ya'yanmu sun kawo wannan matsayi. Ina taya iyaye murna, kuma ina son in gode musu saboda yadda suka tsaya suka jajirce, duk da cewa wannan makaranta tana ƙarƙashin foundation, gidauniya, ba a gina ta don riba a wannan tsari ba. Amma duk da haka, kowa ya san halin da ake ciki a Najeriya, wanda zai iya biyan kuɗi da suka kai irin abin da ake biya a nan. School fees nawa ne, provost? Nawa ne, provost, school fees? To, irin wannan kuɗi, duk da na tabbata nan da ya fi ko'ina sauƙi, amma duk da haka a halin da ake ciki iyaye sun yi matuƙar ƙoƙari na kula da 'ya'yansu. Haka kuma malamai, kullum abin da muke gaya musu shine certificate ana ba da ita ne ba don gogewa da karatu kawai ba, ana bayarwa ne domin karatun shi kansa a cikin jarabawarsa, kuma ya kasance an fita da character, in ji Bature. Mutum ya fita a matsayin mai daraja, ya fita a cikin wanda in ya shiga aiki za a ce wannan iyayensa sun yi ƙoƙari, makarantar da ma suka yi sun yi ƙoƙari. Saboda haka a nan nake jawo hankalinku da cewar ku ci gaba da zama wakilanmu a duk da kuka samu kanku. Kuma wannan 'yan makaranta ba kawai Turanci aka koya musu ba, an koyar da harshen Larabci da kuma Faransanci. Haka ne, Faransanci da Arabic ne guda biyu ne.
Da Islamiyya. Saboda haka muke sa rai in Allah da wasu daga cikinku za su iya barin ba ma Kano ba, Najeriya, su je su yi aiki a waɗansu ƙasashe. Muna muku fatan alheri, kuma in Allah za mu ci gaba da kula da inda kuke da irin abubuwan da kuke yi. A nan muna gode muku kuma 'yan makaranta da kuka yi haƙuri kuka zauna a wannan gari har kuka zo kuka yi nasara, to kun cancanci yabo. Allah ya saka muku da alheri. Kuma muna fata wannan takardu da muka baku yau su zama muku alheri, su zama mana alheri, su zama wa jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya alheri. Kamar yadda aka faɗa, akwai sabon lasisi da aka bayar na community midwifery ne ko? Wannan yana da mahimmanci, community nursing da kuma community midwifery. Wannan Allah yarda za a fara nan da ɗan lokaci kaɗan. Za mu ci gaba da duk abin da ya kamata. Muna sa rai ba ma maganar jami'o'i da muke haɗa kai da su ba, kamar ita Skyline University da sauransu. In Allah da nan da ɗan lokaci kaɗan za a ci gaba da wannan kwasa-kwasai da muke yanzu, kuma in Allah ya yarda za mu mai da ita medical university wanda za a mai koyar da aikin doctor. Saboda haka muna godiya ga dukkanin wanda suka zo. Your Excellency, the Deputy Governor, ably representing the Governor of Kano State, Abba Kabir Yusuf, our respected party chairman, the national chairman of the NNPP, Alhaji Abba Kawu, the provost, the district heads, the lecturers that are here, of course, the non-academic staff, parents, guardians, students, and of course those who have just graduated, members of the press, distinguished ladies and gentlemen. Let me start by thanking Almighty Allah for giving us this golden opportunity to be here, especially to perform this very historic event. I congratulate all those who collected their licenses, and of course we are expecting more to come. But I'm sure very soon we'll call a similar occasion to give the licenses to those who have sat the examinations and of course passed. Let me also thank the provost and through her all the staff of this institution for maintaining the standards. You have done so well, and we urge you to continue. I believe that this will keep the flag flying here in the Nafisatu College of Nursing Sciences in Kwankwaso. Let me thank all of you for being here, and we look forward to seeing you again here, pursuing higher qualifications, and of course, hope to see you as qualified nurses practicing what we have learned here in various hospitals here in Nigeria And of course across the world. Thank you and God bless you.
Thank you very much, Your Excellency. And we have three bursars for His Excellency Senator Rabiu Musa Kwankwaso. Thank you, Your Excellency. Next in the agenda is the address of the visitor of the school and also special guest of honor, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ably represented by his deputy, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. The presence of His Excellency here may not be unconnected with what is contained in the blueprint of the present administration of Kano State. If you go under the blueprint, education is number one priority. Healthcare services is the second priority. And under the healthcare services, there is a massive recruitment of doctors, nurses, pharmacists, and midwifery. I want to use this opportunity to invite His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, to deliver his address. Your Excellency, sir.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. Your Excellency, distinguished Senator, former Governor, former Minister of Defense, former Deputy Speaker, Federal House of Representatives, former member NEDC, former Special Advisor to the President on the crisis in Darfur, Somalia, our leader, our mentor, an ingenious engineer, Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, our respected party national chairman, party chairman of Kano State, the district head of Madobi, other government functionaries here present, the provost and management staff of this noble college, our esteemed daughters, graduates in nursing and midwifery from this noble school, personnel, parents, ladies and gentlemen, good afternoon. It is my great pleasure to be here today to witness this important occasion. I had cause to escort our leader to this college on several occasions for so many reasons, either on inspection or on an occasion like this. I thank God I can boast of being part and parcel of this noble college, even from outside. Let me use this opportunity on behalf of His Excellency, the Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf, congratulate the founder, the architect, and proprietor of Nafisatu College of Nursing and Midwifery, College of Nursing and Midwifery, Kwankwaso in Madobi Local Government, and the entire students who have graduated and the management staff of this college for For this wonderful achievement. We congratulate you for receiving your licenses today with shining colors. We have just been told that Nafisatu College of Nursing and Midwifery is the first privately owned nursing institution in the entire northern Nigeria. Having achieved that feat, you have also performed wonderfully in your exams, and you are among the best in the entire country. I congratulate you once more. We are really proud of you. We are proud that we have such ingenious leaders like Engineer Rabiu Musa Kwankwaso. Because of his ingenuity, I think that is what brought about this College of Nursing and Midwifery. And it's not only this one, there are a number of such colleges founded and being led by Engineer Rabiu Musa Kwankwaso in his personal capacity as a Nigerian citizen, as a patriotic citizen who is always concerned about the progress and development of our country, and particularly the future of our youth. That is why he earned, in a very hard way, he earned the title of Mr. Education. Whether you like it or not, you cannot take it away from him. Your Excellency, sir, let me also use this opportunity to register our profound appreciation to you. We will continue praying for you. We will continue giving glory to God for giving us such a gift to the people of Kano State. To us, your disciples, as our leader, we are really, really, really very proud of you. That is why wherever we are, we feel proud to be associated with you, to be associated with the Kwankwasiyya ideology day or night. Your Excellency, we thank you so much for adding so much value to all our endeavors. We pray, continue to pray to God to give you continued good health, to give you the ability to encourage your courage to continue giving us such kind of leadership. Once again, we congratulate all those who graduated and have received their licenses today. And we are praying for those that are going to collect their own in the nearest future. Let me also congratulate all the students in this college for being in such an institution that has earned so much credibility within so short a time. Congratulations to you all, and we hope and pray that you will really rise up and continue to keep the flag flying. As I have said, we are proud of you. You have performed wonderfully well in your examinations.
And I'm assuring you that Kano State government will look at the list of graduating students who have received their licenses and those with the highest marks, those who came first, should be assured of employment by Kano State government. We will continue to do our best to support such noble efforts by very patriotic people such as our leader. Jama'a, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tara mu a yau a wannan guri, rana ta farin ciki mai yawa, ranar da ga mu ga shugabanmu, jagoranmu, founder, wanda ya kirkiro wannan makaranta, wanda kuma shi ne jagoran wannan makaranta. Muna gode wa Allah da ya azurta mu da ɗan baiwa irinsa. Muna gode wa Allah da ya azurta mu da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a matsayinsa na ɗan Kano, a matsayinsa na jagoranmu. Koyaushe, kowane hali, muna alfahari da jagoran. Muna gode wa Allah, muna gode masa. Muna gode wa Allah, muna gode wa jagoran nan namu. A ciki da wajen gwamnati, fafutukarsa, hakilansa shi ne meye zai ci da ƙasa gaba, me zai ci da al'ummarmu gaba, me makomar matasanmu maza da mata, me za a yi a tallafi marasa ƙarfi a cikin wannan ƙasa, a samar da abin da zai ba mu dama mu yi gogayya da kowane irin jinsi ko sashi a wannan ƙasar, ba ma wannan ƙasar ba. Yanzu waɗannan yaran da aka koya wa karatu, an koya musu harshen Faransanci, an koya musu Larabci, sun iya Hausa da Turanci, suka yi karatu harshe huɗu, ba inda ba za su a duniya su yi aiki ba. Wannan wani abu ne da duk ƙasar nan ba taɓa samun irinsa ba, kuma shi ne irinsa na farko. Saboda haka su ma ɗaliban muna taya su murna da wannan dama da Allah ya ba su, suka shigo wannan makaranta mai albarka, suka yi karatu mai albarka, suka samu kyakkyawar tarbiyya a cikin wannan makaranta, suka samu kyakkyawan karatu. Shi yasa ma ke maganar jarabawa da suka yi, suna cikin wanda suke sahun gaba a jarabawa ta nursing and midwifery da aka yi a tarayyar Najeriya baki ɗaya. Muna taya ku murna, muna taya iyayen yaran nan murna, muna kira ga 'ya'yanmu ɗalibai da suke a cikin makarantar har yanzu su titirle, su ƙara ƙwazo, su ci gaba da riƙe tutar nan ta ɗaukaka da wannan makaranta ta samu. Muna taya ku murna ƙwarai da gaske, kuma a madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shi ma ya ce lallai a taya ku murna, ya yi wani saƙon fatan alheri gare ku da iyayen waɗannan yara. Ina tabbatar muku cewa yana goyon bayan dukkan abubuwan nan da aka yi, kuma duk wani yaro ko yarinya a waɗannan ɗalibai da aka ba wa lasinsi yau, wanda ya samu sakamako mafi kyau, gwamnatin jihar Kano tana tabbatar muku da za a ɗauke shi aiki kai tsaye nan take. Muna wa jagoranmu addu'a.
Muna yi wa jajirtaccen jagoran mu addu'a. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa juriya. Allah ya ƙara masa jajircewa. Allah ya aura masa tarayyar Najeriya. Insha Allah. Muna godiya da dukkan wanda suka zo nan. Muna godiya ga management team, shugabanni na wannan makaranta. Ko shakka babu kun cancanci godiya, kun cancanci jinjina. Iyaye suna jin daɗin irin yadda kuka tsaya, kuka sa ido akan tarbiyyar 'ya'yansu. Duk wata makaranta mai kama da wannan a cikin faɗin wannan ƙasar kaf, ba ka da wacce aka tsaya aka sa ido akan tarbiyyar yara, mazansu da matansu, musamman 'yan mata. Muna alfahari da abin da kuka yi, muna fata kuma cewa za a ci gaba da sa ido da jajircewa, koyi da jajirtaccen jagoranmu, irin tarbiyyar da yake bamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Thank you, Your Excellency. Merci beaucoup. Shukran. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A wannan gaba za mu kirawo shugabar wannan makaranta mai albarka, wato Provost Hajiya Halima Muhammad Yunusa, domin ta yi jawabin godiya. Provost.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Good afternoon, honorable members of the great and memorable occasion,
Just a minute.
Your Excellency, sir, attendant,
Yawa. Hello.
His Excellency, the proprietor of the school, Hajiya Nafisatu College of Nursing Sciences, Kwankwaso, Senator Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, FNSE, the Deputy Governor in attendance, and also permit me to stand on an already existing bedrock protocol. Words cannot explain how happy the college members and Kwankwaso community entirely are over this anticipated and welcoming gathering, for indeed is a pioneer and one of its kind. In summary, since we are going to be very brief, the school is now growing fast since its existence and establishment in the year 2017 and proper utilization by the year 2019. In this vote of thanks, I will make sure I once again salute His Excellency for the wonderful enforcement done to Kano State and neighboring states in reinforcement of female staff workforce in our health institutions. And also, through his success, the Nursing and Midwifery Council of Nigeria agreed and added programs to be run, that is community midwifery, community nursing, and neuropsychiatric post-basic nursing, which also the council agreed for the school to start since the month of March 2023. At this juncture, the college is pleading with the Kano State Governor and every member of the high table to give a scholarship chance to our less privileged from the grassroots, that is from the villages, to help reinforce To support women and under fives in the hard to reach areas and beyond. Lastly, I would also like to give a help to the consultant of the college, Alhaji Mahmoud Kabir, and all the members of the staff of Nafisatu College of Nursing Sciences, Kwankwaso, in working so hard to stand, in working so hard to and fro and standing by the school, come rain, come shine, to see that all efforts and synergy are gathered together to make a momentum of a solid integrity. I wish His Excellency, the Governor of Kano State, and his cabinet a success in their endeavors, and pleading also for His Excellency to help give offer of appointments in the Ministry of Health for the just qualified nurses and midwives of the college that has just been given their license and notification, also certificates. So at this point, I would like to also say thank you very much to the